Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Mai son ka shi ne zai zo gurinka ba tare da ka kira shi ba. Ya fahimci shirinka kafin maganarka. Shi ne zai yi ma abubuwa da yawa don kar ka rasa farin cikinka, ko da kuwa shi zai rasa nasa. Fatima, ina son ki, ina ƙaunar ki. Ina shaida wa kaina zan rayu da ke har abada.
Haba mai Ahmad, sanin kanka ne, a koda yaushe na fi son na kasance tare da kai. A kowace rana, a kowane minti, kuma a kowace daƙiƙa. Kai kuma ina maka uzuri saboda yanayin ayyukanka. Daɗin kalamanka su ne suke ja na har na zo gurinka ba tare da na ji nisan tafiya ba.
Fatima, har kullum ina faɗa miki, ki dinga haƙuri, ba na so kina zuwa gurina.
Haba mai Ahmad, ai ba a iya wata. Ka gani, dan Allah mu bar wannan magana. Kawai mu dawo hirar mu kamar da.
Amma Fatima, ba kya tunanin abin da mutane za su ce?
Ahmad, a koyaushe ina ƙara son rayuwata ne saboda a cikinta na sami ka. Mutane suna cewa so ɗaya ake kamuwa da su, ni kuma na ce ba so ɗaya ba ne. Saboda a duk lokacin da na kalli kyakkyawan idanunka sai na ƙara ƙaruwa da matsanancin son ka. Lokuta ba iyaka, ina son ka mai Ahmad.
Fatima, ke ce sarauniyar da na mallaka wa mulkin zuciyata tun kafin na ji daga bakinki. Zuciyata ta kasance tamkar kango. Fatima, a da ina jin ana faɗar soyayya a baki. Kawai amma lokaci ɗaya sai ga wata kyakkyawar sarauniya mai haske tamkar tauraruwa da kuma kwalliya tamkar zinariya. Ki daina mamaki, ke ce wannan sarauniyar. In dai da rai da rabo, ina saka tsammanin wata rana zan zamo a fadar ki.
Ai ko ba za ka ga wannan ranar ba. A tunaninki zan zuba miki idanu ki yi abin da kike so ba tare da na ga shigarki da fitarki ba? Ba zai yiwu ba. Kowa ya girme ka sai ya fi ka hankali. Kai kuma tun da na ganka dama ban yarda da kai ba. Irinku da ganinku ku ne masu daɗin baki ga yara mata. Daga ƙarshe da ka ga masu wucewa ka ce ga munafukai ku shiga daga ciki. Mutumin arziki ne? Rufe min baki. Kawai sai ki zo Allah in ban da lalacewa ma wai gaya mijin ba tarewa shi da zai zo gidanku, ke kuma ke kike zuwa gidansu har kuma shago shago. To in ban da abinki saurayin arziki ne za ki zo inda yake idan hira ta hira ba a san ina sai dai ko ku shiga ciki kenan. To bari ki ji, mace da mota da yaro rikon sai mai haƙuri. Shi isa muke haƙuri da ku, shi isa muke bibiyar shigar ku da fitar ku. Amma kin zo kin biyo saurayi har gida kuma shagonsa. Ba haka muka yi miki ba, ba haka muka nuna miki.
Baba, mun san mun yi kuskure. Dan Allah dan Annabi ai haƙuri.
Dole ka faɗi haka, tunda Allah yau ya kama ku, ba masu wuciya ba ne suka gan ku, ni da kaina ne na gan ku. Dama 'yan magana sun gaskiya, suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Sai gashi na zo na ganka a ƙofar shagonka, to me za ka ce kuma? Kin bani kunya, ba haka aka yi miki ba. Ku ta ki tafi. Ku ce mana!
Ki je za mu yi wa.
Lalle za ku yi waya. Ni ne na haife ta, ni na auri mahaifiyarta, kake sun koyar da kai kamar mutumin arziki, kamar mutumin kirki.
Na rantse da Allah idan baka rabu da yarinyar nan ba, za ka ga mummunan sakamako. Kuma wallahi ka kula, ka kiyaye, ka ji na gaya maka, mutumin banza mutumin wofi. Kan na ƙara ganin ka a inda ‘yata take, ko ita ta zo maka. Ke kuma ɗaya. Je mu je mu je tare mu je. Ɗaya mana tafi a hankali.
Ahmad. Mahmud, yanzu me ya kamata mu? Ka faɗa mun me ya kamata mu?
Ahmad, hanya ɗaya ce maganin abin nan.
Mahmud, wace hanya ce wannan?
Ka san iyaye sun fi kowa iko a kanmu, kuma albarkarsu ta fi ta komai tasiri a kanmu.
Haka ne.
Babu yacce za mu sai dai mu je ka ba wa mahaifin Fatima haƙuri. Sannan ka goge abin da yake zargi a kanka. Ina tunanin ta haka kawai za ku warware da shi.
Mahmud, to amma ta wace hanya?
Ba na ce ba, amma ita kaɗai ce shawara.
Ah, ina kuma za ki je?
Dama gidan su Amira zan je in karɓo littafi na.
Yarinya, ni fa na haife ki. Ko dai ki ce za ki gun wakirin yaron nan. To bari ki ji. Na gaya miki ba za ki sake fita ba ma daga yanzu. Tashi ki koma ciki.
Baba, dama.
Kuma me to?
Dan Allah ka yi haƙuri. Na san hankalin shi ya tashi kuma.
Wai ke dan Allah ban da abinki gaba ɗaya yaron nan bai dace da ke ba, ba tsarar ki ba ne. Kina ga fa a yadda muke, sannan ki zo ki dinga bibiyar sa. To ba tsarar ki ba ne, ba kuma za ki aure shi ba, shige ki koma gida.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo.
Ko kuma kika yi, kai ko mutuwa kika yi, ba za ki fita ba. An za ki tashi, tashi koma. Ki tashi mana. Magana fa nake.
Kar mu bari mai so ya sha guba.
Mahmud, tabbas dole fa akwai abin da yake faruwa yanzu.
Ban gane ba, ya aka yi ka sani?
Mahmud, mu je ka raka ni gidan su Fatima yanzu.
Amma Ahmad, nake ganin zuwa gidan su Fatima babu abin da zai haifar yanzu sai damuwa.
Mahmud, dan Allah mu je ka raka ni gidan su Fatima.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo.
Dan Allah, dan Annabi ki tashi. Wallahi na yarje miki ma je ki gurin sa. Wallahi ko yaushe ne ma sai ki dawo. Dan Allah kar ki mutu, dan Allah ki tashi. Dan zati Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki tashi, tashi. Tashi dan Allah. Yawa gashi ma ya zo. Tashi gashi. Wallahi kin gan shi ma ya zo. Wallahi ba aiki har su biyu. Alhamdulillah, dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi yawa.
Fatima ki tashi. Fatima. Fatima. Fatima ki tashi.
Yawa to kin gan shi ma da kansa. Wallahi kin gansu.
Fatima kar ki mutu Fatima.
Kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so.
Fatima.
Kame. Mutu.
Me kake faɗa? Ta mutu.
Ta mutu. Ta mutu.
Me kake faɗa? Ta mutu. Fatima ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina.
Na yi da na sanin yadda da nake da kalamanki a koda yaushe. A koda yaushe kina cewa ke ce a sahun farko a cikin masoyana. Ashe ke ba da zuciyarki ba. Na yi mamaki. Na yi da na sanin tsayawa da ni da ke a wannan lokacin har ya ta kai ma ina miki magana. Domin a halin yanzu na tsane ki. Sannan kuma na tsane mai hali irin naki.
Ba haka ba ne ba ka.
Ki rufe min baki.
Haba Habibi. Ka
Dakata. Kada ki ƙare min magana. Wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe jin sunana a bakinki.
Haba bawan Allah, kai ku ka tsaya mana.
Malam ya haƙuri dan Allah. Kai ba laifi kai min ba, idan ma laifin aka yi min to babu wacce ta min laifi sama da wannan yarinyar. Kuma na tsane ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba.
Arif, kana gani ko wanda nake so nake ƙauna shi yake kallon idona yana gaya mun babu ni babu shi. Amma na sani cewa zuciyata ba za ta taɓa aibata Abdul ba akan abin da ya min, saboda na san ina son shi, ina ƙaunar shi.
Haba Najima, kar fa ki manta ki 'yar uwata ce. Saboda haka, ki bani minti 5, na miki alƙawarin zan je in dawo miki da shi, ba sai kin shiga gida ba. Please, ki haƙuri ki daina kuka, kin ji? Ki share hawayenki.
Amma ka yi min alƙawari, Arif.
Ƙwarai, na miki alƙawari.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara.
Yanzu a haka za ka ce kana son ta bayan baka da lokacin sauraron uzurinta? Sam bai kamata da a kira ka da masoyi ba.
Me kake nufi? Me kake nufi?
Ka san alaƙar da take tsakanina da ita? Ka san wane ne ni a gurinta? Ko kuma ka san wace ce ita a gurina?
Me haɗina da suna san me alaƙa ku da ita bayan na san soyayya ce?
To ka yi kuskure. Najima ‘yar uwata ce. Ka san tsayawar da muka yi da ita kai take bani labari? Saboda haka ba mu da lokacin da za mu ɓata muna surutai. Don haka ka zo mu je ka bata haƙuri tun kafin lokaci ya ƙure.
Ni ban san ko na je ma ban san da wani irin ido zan kalle ta ba ta fahimce ni.
Kar ka damu. Na san Najima ba za ta juya ma baya ba. Kai ma rashin fahimtar juna ne da ba ku yi tsakani da kai da ita ba. Don haka ka zo mu je. Assalamu alaikum.
Najima, ban san da wani ido zan kalle ki na baki haƙuri ba.
Darasi ya so wanda ya
Ban sani ba ma ko idan na baki hakurin ma za ki hakura. To amma ba zan ma damu ba ko kin hakurin ma ko baki hakura ba.
Abdul, ban san ta wata hanya zan iya sanar da kai irin soyayyar da nake maka ba. Duk da na san cewa abin da ka min saboda tsabar tsananin son da kake min ne ya sa ka min. Amma ni ban sa komai a zuciyata ba.
A tunanina ko za ki hakura sai kin rama irin wulakancin da ne miki. Amma a yanzu a shirye nake da na jure kowane irin wulakanci da za ki min shi, ba zan damu ba.
Abdul, ban da ƙarfin gwiwa da zan iya rama wulaƙancin da ka min saboda ka san yadda kake a gurina.
Dole zai kula.
To shikenan, ki haƙuri, na gane kuskure na.
Najima, Abdul. Najima tana ƙaunar ka. Tana son ka. Abin da nake so da kai, dan Allah ka riƙe amana. Najima dai ‘yar uwata ce. Ba zan so abin da zai cutar da ita ba. Saboda haka Abdul, na baka amanarta. Ke kuma Najima, ki kula da Abdul. Dan da baya son ki ba zai taɓa dawowa ba. Saboda irin san da yake miki, shi yasa ya dawo domin ya baki haƙuri akan irin wulaƙancin da ya miki. Saboda haka Najima, ki kula da shi, ki ririta shi kamar ƙwai. Ba abin da zan ce, face Allah ya tabbatar muku da alkhairi a cikin rayuwarku.
Ya Arif, na gode sosai. Ba zan taɓa manta da abin da ka mun ba. Shi yasa nake alfahari da kai a koda yaushe da kasance ɗan uwana kuma yayana. Mai son farin ciki na kuma da abin da nake so. Na gode sosai. Ah, ya Arif, kan na zaƙe ba shi mutumin yana wajen. Kar da saki baki.
Wai zo yake iya bushi. Wa ni Allah ya kiyaye. A yanzu na fahimce ki dama wancan karan dama rashin fahimtar ki ne da ba kuma ba zan ƙara shiga cikin family ba.
Ai kuwa idan kika zaƙe da yawa, ba zan ƙara zuwa in dawo miki da shi ba. Saboda haka ina yi muku fatan alheri a cikin rayuwarku. Na bar ku lafiya. Najima, kar ki manta kamar yadda na faɗa miki ɗazu. Ba zan shigo ba ki gaishe min da mama. To.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku
Ina za ka koma kuma? Kana tsoron ƙarasowa ne saboda ka makara? To ka ƙaraso tun kan laifinka ya ƙaru.
Ina fatan dai ba fushi kike da ni ba.
Ki tausaya mini.
Ina so ki sani zan iya mantawa da komai amma ba zan iya mantawa da ke ba.
Ki tallafa mini.
Daɗin daɗawa ina so ki sani zan iya jure komai amma ba zan iya jure rashin ki ba.
In kin cutar da ni.
Daga jiya zuwa yau ina cikin farin ciki amma ba na tunanin ɗorewarsa akan fuskata muddin ban gan shi akan fuskar ki ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi ki jiyo.
Ke ce magani kullum sai tunani.
Ba zan iya fushi da kai ba, saboda zuciyata ba za ta jure haka.
Ki tausaya.
Saboda ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata. Wannan saƙon zuciyata ne.
San ki ne a zuciyata.
Hannu aikinsa rubutawa ne, amma wannan ba ina faɗa ba ne don tsari.
Yadda da amincewarki a gare ni su ne suke tabbatar min da ƙaunarki a gare ni. A kullum ina kwantawa da tunaninki kuma na tashi na ganki a cikin mafarkina a cikin wani ƙayataccen lambu ma'abocin fure da tsuntsaye. Tabbas a wannan lokacin murmushinki ya fi komai jan hankalina, muryarki kuma ki sanya min nutsuwa. Farin ciki baya ɗorewa sai tare da baƙin ciki. Wannan dalilin yasa inda kina fushi da ni bana taɓa jin daɗi. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ba zan ƙara ba.
Ka yi min alƙawari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba akan ba za ka ƙara.
Haka ne, amma kin san ko Allah da ya halicce mu muna yi mishi laifi ya yafe mana. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki yafe mu.
Tam shikenan, ni dai kulawarka ta fi mun.
Tom shikenan, mu ƙarasa kar mu makara. Habibti, ya nake ganin ɓacin rai akan fuskar ki? Me ya faru?
Wallahi Habibi, ƙishirwa nake ji.
Ƙishirwa kuma? Gashi nan kusa babu ruwa, musamman ma gabanmu, har gwara ma bayanmu.
Gaskiya ne Habibi, mu koma bayan mu samu masu ruwa.
A, ba za a yi haka ba. Ke da kike jin ƙishirwa, ba za mu tafi tare ba. Saboda haka ki jira ni a nan na je na dawo.
To shikenan, amma kai sauri, jiranka na minti ɗaya ji nake kamar shekara ne.
Daidai da saƙon ɗaya ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma ni ma ba a san raina zan tafi na barki ba. Kawai ni dai fata na kula min da kanki.
Mu je.
Da na sani ne, da na sani ne, sai da ke, na ce sai da ke. Da na
Kun san wani abu kuwa?
A mai gida, sai ka faɗa.
Har yanzu abin da yaron nan damuna yake a cikin raina.
Laifinka ne mai gida, tun da wuri da ka ba mu dama tuni mun daɗe da cinye yaron nan.
Ki tausaya mini, Ki tallafa mini.
Kar ku damu. Sai ya yi da ya sanin abin da ya mun, kuma sai ya yi da ya sanin soyayya da Maryam.
In kin cutar da ni,
Ku dai kawai abin da nake so da ku, zuba ido.
ke ce Kullum sai
Za ku ga abin da zan.
Don Allah yarda da ni.
Habibti, ki haƙuri, kin ga na daɗe ko? Wallahi inda na samu ruwan ne da ɗan tazara sosai.
Ba komai.
To amma fa sai kin yi haƙuri dan ba a samu na roba ba, na leda aka samu.
So na gode.
Gashi. Yau kin ga dai muna da sauran lokaci, ba mu makara ba, har hira ma zan iya yi. Eh mana, ai da sauran lokaci shine ai. A kai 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 Habibti, kin san me? Na baro assignment ɗinki a gida, kuma gashi kin ce min yau malamin ku zai ansa.
Kai dan Allah. Yanzu sai da muka kusa zuwa makaranta aka ce mun ka manta.
Ina ji da na gama miki assignment ɗin ne, maimakon na sa miki shi a jakana, kawai sai na manta na bar shi a gun. Amma abin da za yi, bara ne sauri ne na ɗauko miki.
To dan Allah ka yi sauri, kaga babu kowa a gurin nan. Ka daɗe.
Ok, to shikenan, riƙe min jakana, ki kullum min da kanki. Bara ne sauri.
Na zo ne mu yi magana da ke. Maryam, na kasa sukuni. Na kasa cin abinci. Kuma na kasa nutsuwa.
Ki tausaya mini,
Duk saboda ki.
Ki tallafa mini.
Maryam, a koda yaushe mafarkin ki nake yi.
In kin cutar da ni, ke ce ma
A koda yaushe.
Kullum sai tunani.
Amma abin da nake so da ke, ki nesa da wannan saurayin naki.
Ki tausaya
Wanda kike watsa min ƙasa a ido a kansa.
Ki zauna da ni.
Idan har ba haka ba, wallahi sai na kafe.
San ki ne
Kuma ki sani, daga rana irin ta yau, na fara farautarsa.
Kisa, anya ka san me kake faɗa kuwa? Mutanen da ka kashe a baya ma kai da Allah.
Shikenan. Za ki gani. Shege ka fasa.
Da na sani ne, da na sani ne, sai da ke, na ce sai da ke. Da na sani a so, da na sani a so, da na sani a so, da na sani a so.
Wayyo Allah. Habibti, me yake faruwa?
Babu komai, kaina ne kawai.
Kanki ne yake ciwo? A'a, ba haka ba ne. Habibti, na san fushinki kuma na san rashin lafiyarki. Kar ki manta, kin yi min alƙawarin ba za ki ƙara barin damuwa akan fuskarki ba. Dan Allah ki faɗa min me yake damunki.
Dama bayan tafiyar ka ne.
Na zo ne mu yi magana da ke. Maryam, na kasa sukuni. Na kasa cin abinci. Kuma na kasa nutsuwa. Duk saboda ki. Maryam, a koda yaushe mafarkin ki nake yi. A koda yaushe. Amma abin da nake so da ke, ki nesa da wannan saurayin naki wanda kike watsa min ƙasa a ido a kansa. Idan har ba haka ba, to wallahi sai na kashe shi. Kuma ki sani, daga rana irin ta yau, na fara farautarsa.
Kisa, anya ka san me kake faɗa kuwa? Mutanen da ka kashe a baya ma kai da Allah.
Shikenan. Za ki gani. Shege ka fasa.
Dama abin da ya faru kenan?
Dakata, ina za ka je? Ba abin da suka mun.
Kin tabbata?
Suka ne.
Shikenan. Karɓa assignment ɗin. Ki yi murmushi mana.
Tashi mu tafi.
Yawa mai gida, ina kuma za mu je? Duk gaba ɗaya mai gida, na fuskanci ma soyayya ta lalata ka. Mu shi kenan mu ta yawo, mu ba ƙashushuwa ba ko mai ansa adashi, kullum muna yawo. Haba mai gida, gaskiya ba zai yiwu wallahi, kuma duk akan mace, haba mace fa.
Kai ma dai ka gaya mai. Kullum sai mu zo kan hanya mu zauna sai ka ce wasu 'yan makaranta. Gaskiya ba inda zan je.
Kun ga, kar ku takura mu. Kun fi kowa sanin abin da yake damuna. Ya kuke nema ku sa kaina ya ɗauki zafi? Ku taso mu tafi. Don lokacin dawowarsu daga makaranta ya yi.
Wallahi mai gida, ni in dai ba duka za a yi ba, ni ba zan ma je ba, sai dai in duka za a yi.
Ku zo mu je. So nake in je in gani cewa ya rabu da ita kuma dai har yanzu suna tare. Alama wannan yarinya tana taurin kai, bata rabu da shi ba.
Habibti, ki haƙuri na raka ki gida. In ya so idan na raka ki gida, ni ma sai na zo na ƙarasa gida ko?
A'a, ka bari, na ga kai ma yau ka gaji.
To, ai na yarda normal, ai ke ce. A kanki kuma zan iya yin komai. Ya kamata kawai ki bari na raka ki gidan. Shine. Wai ku malamai, dan Allah me kuke nufi da mu?
Allah malam dakata malam, ba gurinka muka zo ba.
Sannun ku masoya. Ke ba kya jin magana ko? Kina da taurin kai. Taurin kanki ya yi miki yawa.
Na yi da na sanin saninka. Sannan in dai akan maganar jiya ne da ka gaya mun, don haka gwara ka tafi, buƙatar ka ba za ta biya ba.
To kuma me kuke jira? Ku tafi mana.
Ka rabu da shi. Don shi bai kai ajin da za mu dinga magana da shi ba.
Da na sani ne, da na sani ne.
Haba Maryam. Ki sani har yanzu akwai ɓurɓushin sanki a cikin zuciyata. Haba Maryam. Bai kamata ki dinga barin fuskarki da ɓacin rai ba. Kamata ya ki dinga barin fuskarki da murmushi a kanta. Saboda kin san yadda fuskarki yake yin kyau da murmushi, to da ba za ki taɓa barin fuskarki da ɓacin rai a kanta ba.
Yi murmushi idan ka ga mai son ka. Ka yi murmushi idan ka ga maƙiyinka, hakan zai sa ya ji haushi. Sannan kuma ka yi murmushi ga wanda ya rabu da kai, hakan zai sa ya yi da ya sani. Saboda murmushi a cikin duhu ba shi da amfani.
Maryam, kar ki ce haka. Kada ki amfani da son da nake miki ki wulaƙanta ni. Don kin ga ina son ki.
Ki tausaya mini.
Kada ki ce haka.
Ki tallafa.
Wallahi da ba na son ki,
Ke
da ce na jima da aikata abin da na ce miki zan aikata.
Ke ce magani.
Amma saboda ina son ki.
Sai tunani.
Gashi har mutumin kirki na dawo. Dan saboda
Zama mutumin kirki ba kamar yadda ka fahimta ba ne. Sannan zama mutumin kirki yana koyar da abubuwa.
San ki ne a
Daga cikinsu akwai bin Allah da kuma sanin Allah, ambaton Allah da kuma gudun duniya, tare da son lahira, da kuma barin girman kai. Ta yaya za ka yi tsammanin kanka a mutumin kirki?
Ki dakata. Shi har wani mutumin kirki ana gane shi ta fuska ne? Ok. Ku yara ku tsaya ku ji yadda mutumin kirki yake. Mutumin kirki shine wanda ko da yaushe yake yawo da mace a gefensa maimakon 'yan uwansa maza. Wa ya sani ma idan kun gama zagayen naku ta wani kangon kuke laɓewa. Maryam, ne kika mara?
An mare ka.
Maryam, kin san wa kika mara?
Kai ɗin banza.
Yau Maryam ni kika mara.
Kana so in ƙara ma ne a ɗaya kuncin?
Ni kika mara ko?
Kaga, dan Allah mu ƙyale waɗannan shashashan mu tafi. Na ga ba su da
Sai zaman banza.
Da na sani ne, da na sani ne, sai da ke, na ce sai da ke. Da na sani a so, da na sani a so, da na sani a so, da na sani a so.
Ko za ku ƙare mana. Da Allah ku rabu da mu mu ci gaba da tafiya.
Kai me haka, ku cika shi mana.
Kai, ka daina cika baki a nan, domin gurin nan babu kowa. Ka gama cika bakinka a wancan lokacin.
Da na sani ne, da na sani.
Baba ta taɓa mari na?
Sai da ke.
Daji na taɓa mare na.
Na ce sai da ke.
Amma saboda wannan kucakin har wannan za ta ɗaga ni ta mare ni?
So.
Saboda kai.
Sani a so.
Me ma ka ce a wancan lokacin?
Tana sani a so.
Masu zaman banza ko?
Sani a
Sai kuma kika ce marasa aikin yi. To yanzu za ki ga shi ne aikin yi.
Ke ce ta farko wacce na yi wata.
Don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku ƙyale shi, don Allah ka yi haƙuri. Don Allah.
Ya fi zallar soyayya san ki ba za na daina ba, domin ke ne na saba, na fi so na gaban saba, na faɗa ba daina ba, a 'yan mata ba.
Yanzu ma za ki kuka. Wannan shi ne aikin yi da kika ce ba ma yi. Kuma kika ce ba mu da aikin yi ko? Wannan shi ne aikinmu a koda yaushe.
Allah ku yi haƙuri, ni ce ne maka laifin kuma na baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Don Allah ku ƙyale shi, kai ina za ku kai shi ku ƙyale shi. Ka yi haƙuri.
Ba haka nake so in ga kin yi ba.
Habibi.
Fiye da haka nake so in ga kin sai ku ƙara ɗaga min shi. Ni ba haka nake so in ga kin yi ba tukun.
Haka don Allah ka ƙyale shi.
Sani a so, tana sani a so, tana sani a so, tana sani a so. Ki daina yin kuka, alkawari na ɗauka, zan cika miki burinki, in kin yarda ina son ki. Da na sani a so.
Wannan me ya kamata mu musu?
Wannan shi ko abola ne.
Eh, ita kuma za ta ci mata fyaɗe.
Ku ja wannan, wannan ku shigo mun ne. To ku ɗauke min wannan, ja mun ita ciki. Ja mun ita ciki, ku ja ta nan.
Na san za ki mamakin nan da kika yi a ƙofar.
A'a, sam ban yi mamakin ganin ka a ƙofar gidanmu ba. Saboda ni na baka adires kuma ina da tabbacin cewa za ka zo.
Amma gaskiya na yi mamaki da yadda ya tunanin cewa za ki bani wannan adireshin ɗin a daidai ba. Sai kuma na ga abin da na tunani ba haka ba ne. Kin ga hakan yana nuna alamar cewa akwai nasara a tattare da ni.
A'a, baka adires ɗina da na yi ba shi ke tabbatar maka da cewa ka yi nasara akan abin da ya kawo ka ba. Kawai na yi haka ne saboda kare mutuncina da kuma mutuncin 'yan gidanmu, saboda a matsayina na budurwa bai kamata a ce na tsaya ina magana da namiji a kan titi ba. Amma da me ka zo?
Da alkhairi na zo.
Wane irin alkhairi ne? Ina jin.
Ranar da na fara ganin ki, na kawo gyaran mota na a garejin Alaisu.
So da zuciya, so da zuciya, so da zuciya, zuciya, so. So, so a so shi ake kira so. Ina da wacce take so na hakikanin so, ma ina santa matuƙar so. So da zuciya, so da zuciya. Musamman sai ga wani ya shigo ta so.
Sai gashi Allah ya karɓi addu'ata. Na sake ganin ki. Kin ga haka yana nuna cewa da alamar nasara a tattare da ni.
Haka ne, amma fa ni har yanzu ban san menene yake tafe da kai ba.
Kin san zancen gizo baya wuce na koki. Ba komai ba ne ya kawo ni face na faɗa miki abin da ke cikin zuciyata.
To menene shi?
So da zuciya.
So kuma? To amma gaskiya da na san wannan labarin zaka tsaya bani? Da mun ɓata lokaci ne ina sauraron ka ba. Kaga, ni ina da wanda nake so. Saboda haka sai an jima.
Ki tausaya mini, ki tallafa mini.
Ya na ga kuma baka shirya ba? Kai da ka san sauri miki.
Gara kai da ka fara shiryawa, saboda na san ka da nauyin shiri. Don haka kamar yadda na jira ka ka shirya, ni ma dole sai ka jira ni na shirya sannan mu tafi inda za mu tafi.
Abdul kenan, na san ko baka faɗa min ba, na san Saudat ce take kiranka. Ya kamata ka ɗaga ka ji dan Allah ne ya za ta ce maka.
Umar, dan Allah ka rabu da ni na ji da abin da yake damuna mana.
Gaskiya ba za a yi haka ba abokina. Idan ma ba za ka ɗaga ba, ni zan karɓa in ɗaga da kaina. Saboda baka san me za ta faɗa maka ba. Wataƙila alkhairi za ta faɗa maka, kuma ka ƙi ka ɗaga.
Ok, to shi kenan. Ya haƙuri. A kan abokaina, wallahi ba wanda yake ɗauka na da muhimmanci kamar kai. Shi kenan. Na ji zan ɗaga. Amma ni gaskiya ina tsoron na ɗaga ta gaya min abin da zai ta min yawo a cikin ƙwaƙwalwata.
Ka ɗaga, insha Allah in ka ɗaga ba abin da za ta faɗa maka.
Amin. Hello, ina jinki. Me za ki faɗa min? Kin kira ni ne ki faɗa min sabon saurayin ki ya sanja miki waya? Ko kuma kin kira ni ne ki faɗa min an yi miki baiko da sabon saurayin ki? Ok. To shi kenan. Zan zo.
Me ta ce maka kuma?
Cewa ta yi idan Allah in je ƙofar gidansu, za ta faɗa min abin da yake faruwa.
Sai ka ce mata ne?
Sai mata ne, na ji zan zo. Amma kai kanka ka san halina, ba zuwa zan yi ba.
Haba abokina, cool your mind down. Ya kamata ka je ka ji me za ta ce maka.
Ok, to shi kenan. Bara na tafi gida. Idan na dawo, zan zo.
Ina jiran ka dan Allah, na san ka da nawa. Dan hanzar Allah.
Wai me yasa yaran nan gaba ɗaya raina ni da na ajiye abu sai ya ɗauka, ko me na ajiye sai ya ɗauka.
Haba Abdul, kai ka manta ai kai ma haka kake yi wa Yusuf ko? Yanzu dai yana ɗaki yana jin ka.
Mayu! Ina agogona? Za ka shiga ka ɗauko mun ne ko sai na taka kanka? To bara ka ji in ma lasto ne. Na rantse da Allah da yau sai yau idan na ƙara ajiye abu ka ɗauka. Wallahi waccan ma da ke gani ba ta isa ana na abin da zan ma ba wallahi. Na gaya ma.
Abdul, yanzu ka fito a fusace kan ina zaka je kuma?
Ina ruwanki? Girma ajali ba a mutu.
To, yi haƙuri kai kan koma daga ciki kaya.
Asalin mu menene? Soyayya ce. Mutuncin mu menene? Tarbiyya ce. Cigaban mu menene? Amana ce.
Assalamu alaikum.
Menene? Gaban jini ce.
Abdul, kana ji ina ma magana ka yi mun banza. Wai yanzu baka daina fushi da ni ba?
Wa alaikum salam.
Mun yi nisa.
Kinga, ni ba wannan ne kawo ni ba. Na zo ne ki faɗa min maganar da ake faɗa min da take.
Abin da nake so in faɗa maka dama shine, dan Allah ka yi haƙuri. Ban san maganar da na faɗa maka za ta ɓata ma rai ba.
Na so ki abu.
Wallahi Abdul, da wasa nake maka.
Kin tafi.
Ni kaina na shiga damuwa da na fahimci cewa ka yi fushi.
Wasu rauniya.
Abdul, ina son ka. San da ba zan taɓa iya misalta shi ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe ni.
Ta ko shakka zuciyata ta karɓe ta.
Ok Tom. Ya kuka yi da shi? Saudat, wallahi da har na yanke shawara ba zan ƙara soyayya da wata 'ya mace a duniyar nan ba. Tun da kika kira ni, kika faɗa min wannan maganar, na shiga wani hali, na shiga damuwa. Har sai da ta kai ta kawo abokaina suka gane halin da nake. Saudat, hakika ina matuƙar son ki.
Ina ta faɗi, ina ta yi.
Wallahi da kin san kalar son da nake miki, da ba za ki faɗa min abin da kika faɗa min ba.
Shan wuya tun da kina da ni.
Haƙiƙa Abdul, kai masoyi ne na ƙwarai, kuma abokin rayuwa na har abada. Abdul, dan Allah ina so ka min alƙawarin ba za ka taɓa rabuwa da ni ba.
Hakika san da nake miki da zuciya ɗaya nake miki. Saudat, na yi miki alƙawarin ba za mu rabu da ke ba. Mutuwa ce kawai za ta raba mu da ke. Amma yanzu abin da za yi, je gida, ina sauri ne, abokina yana jira na.
Samun ki na dace, na faɗa a ingance, na tantance.
Abokina, ka bani labarin mutumiyar ba. Na ka tafi ranka ɓaci, yanzu kuma fara kana fa.
Ni fa abokina, wallahi matsala ta da kai gaggawa. Labarin nake shirin na baka. Ma saboda baka bin abu a hankali dole sai ka tambaye ni. Allah ka daina gaggawa albarka.
Tom, ina jin ka.
Ai, karkaɗa kunnuwanka bara ka ji yadda muka yi da mutuniyar.
Gani ko? Shi yasa na gaya maka komai a sannu. Gashi nan na faɗa maka. To yanzu da baka ɗaga wayar ba, ta yaya za a yi san har abin da yake faruwa da baka je gurin ta ba? Sannan ina so ka sani, ba a so mutum ya yanke hukunci ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili.
Gaskiya ne Umar. Na gode da irin kulawar da kake ba.
Babu abin da zan ce ni sai dai in ce tsakaninka da sauran Allah ya bar ku.
Amin.
Ke ce ta farko wacce na yi wa tanadin soyayya, ke ce ta ƙarshe da daga kanki na rufe soyayya. Ke ce farin ciki na gunki ba ni yin jayayya. Da zarar muna tare za ki ga zallar soyayya, san ki ba za na daina ba, domin ke ne na saba. Na fi so na gaban saba, ba faɗa ba ne gaba. Mata ba birin ki, na yi ba da duka ɗabi'u.
Yawwa. Saudat, dama ina son tambaye ki.
To ina jin.
Me yasa a koda yaushe idan muna tare sai ki ce in miki alƙawarin zan rabu da ke ba?
Saboda ko da yaushe so nake ka zamo nawa ni kaɗai, ba tare da wata ta shiga gabana ba. Abdul, idan babu kai, ban san wane hali rayuwata za ta shiga ba. Ina tausayin kaina duk ranar da na tashi na tsinci kaina ba tare da kai ba. Shi yasa a koda yaushe nake ce maka ba na son mu rabu, saboda ina matuƙar ƙaunar sosai. Ka zamo jinin jikina, jinin da yake gudana a cikin rayuwa. Abdul, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Shi yasa a koda yaushe zaka ji ina cewa kai min alƙawarin ba za ka taɓa rabuwa da ni.
Kada ki damu. Kamar yadda Allah ne kaɗai san dalilin haɗa mu, ina da tabbacin ba zai bar komai faru ba sai alkhairi. Don haka, na yi miki alƙawarin ba za mu rabu ba a kowane irin hali muka tsinci kanmu. Amma duk da haka, kin san me ke ƙara burge ni da ke? Ya wannan murmushin naki. Yanzu bara na ƙarasa gida, saboda na yi alƙawarin zan raka wani abokina kasuwa mu je mu siyo kaya.
Ni kuma ban gaji da ganin ka ba.
Ni ma kaina ko da zan kwana ba zan gaji da kallon ki ba.
To shikenan. Allah ya tsare min kai, ya kare min kai daga dukkan abin ƙi. Ina ƙaunar ka sosai. Kar ka manta zan yi kewar.
Amin. Kar ki damu. A koda yaushe zuciyata tana tare da ke.
Tare da juna, barci na kika zo gona kika zo kika nuna gama barkawa tunanin ki ka fara zuwa.
Duk ban san ka a fuska ba. Na san kai ne Abdul ko? Wanda ya hana ni cika burin rayuwata ko? To ba na faɗa maka wani abu ɗaya. Ni idan ina son abu ba a takara da ni. Na ga Saudat ina so, kuma na fuskanci akwai wata alaƙa da ke tsakaninka da kai da ita. Na fuskanci idan da kai a doron duniya, Saudat ba zan taɓa samun ta sauƙi ba. Saboda haka ina so ka sadaukar min da soyayyata da kuɗi ko nawa ne, saboda daidai da minti ɗaya ba na so ka ƙara soyayya da ita.
Ina so ka sani, soyayya wata aba ce wadda idanu ba sa iya ganinta, ballantana ma kuɗi su siya. Ka sani, so a wani lokacin cuta ne, sannan kuma wani lokacin magani ne. So na gaskiya ba ya taɓa gogewa daga cikin zuciya. Ina so ka sa wannan a ranka. Ni Abdul, so na gaskiya nake wa Saudat, ba na ƙarya ba. Soyayya nake mata wacce babu irin kuɗin da za su iya siyanta. Idan kuma har kana ganin za ka iya siyanta, to bara na faɗa ma wani abu wanda in dai ka siya za ka iya siyan soyayyar Saudat daga gare ni. So jinsin iska ne wacce ba a iya ganinta. Idan kuma kai kana ganin za ka iya sayan iska, to tabbas za ka iya sayan soyayyar da nake yi wa Saudat.
Tabbas za ka biyu babu uku ba ko ɗaya. Ka rasa kuɗin, ka rasa soyayyar Saudat, sannan ka rasa kanka.
Lallai kuwa da ka yi kuskure mafi muni a rayuwarka. Ka sani cewa ni ne Saudat, haka zalika ita ma Saudat ita ce ni.
Tabbas Jinin jikinka zai ƙare. Domin idan na kashe ka, babu wani wanda zai damu mutuwarka. To ka sani, ko kana so, ko baka so, so da tawaci.
Ƙarya kake yi.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.